على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, alhamdulillah, a yau muka zo hatama ta wannan littafi, littafi mai albarka, wato Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatamul Abla Abbasi, wato littafi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yan uwa shi wannan littafi wato littafi ne wanda yake mai albarka, littafi ne wanda shi ne asali, shi ne dalilin wato na samun dukkanin alkhairan da muka samu a cikin faida. Wannan littafin shi ne dalili, shi ne asali. Domin a shekarar kama 1937 ko da takwas, lokacin da sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ji kansa, da ya aikin haji, daman ya yi addu'a, yana ta addu'o'i kan Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya haɗa shi da gausin zamaninsa. Addu'a ta biyu kuma da yake yi, Allah ya ba shi sarautar Kano. Allah ya cika ma burinsa ya sarkin Kano. Ɗaya buƙatar tasa, ya tafi Maka, ya je, wasu sun ce a Maka ne, wasu sun ce a Madina ne, Allahu alamu. Sai Allah ya haɗa shi da Maulanmu Shehu Ibrahim a Maka. Yana ganin Shehu sai ya san cewa wannan shi ne ma'abocin wannan lokacin. Kamar yadda aka ce wato Barhama Jab yake faɗa, aka ce lokacin da suka haɗu da sarkin Kano Abdullahi, suna ganin sarki Abdullahi sun san babban mutum ne. Lokacin Shehu bai kai shekara 40 ba, amma sai suka ga in Shehu zai yi alola, wato sarkin Kano ne yake zuwa masu ruwa yake yin alola. To an ce kuma sai ga ne wa Shehu hidima. To a nan ne sai soyayya mai ƙarfi ta haɗu tsakanin sarkin Kano Abdullahi da Maulana Shehu Ibrahim, har suka yi alkawari cewa in ya komo gida zai zo Kano. To bayan Shehu radiyallahu ta'ala anhu an gama aikin haji an koma gida, Shehu ya niyya fitowa don ya cika alkawarin da yawa sarkin Kano Abdullahi, sai yaƙin duniya na biyu ya hautsi ne, duniya ta hargitse gaba ɗaya, Shehu bai samu fitowa ba. Shi a shekarar 1948 sai Shehu ya zo ƙasar nan. An ce wasu sun ce da ya zo ƙasar nan ya sauka a Legas ya shigo mota, wasu kuma suka ce a'a, ya sauka a nan airport ne ta Kano, wasu kuma sun ce a Legas ya sauka ya shigo mota ta zo ta sauke shi a Fage, ya tambaya gidan sarki. To amma dai an ce dai da ya zo gidan sarki, an ce ya zo ya samu da lokacin sarauta tana sarautarta, aka ce yana son ganin sarki. To an ga wani bako ba a san shi ba, wasu sun ce to Shehu a lokacin ya to da kwafi na Kashiful Ilbasi, wannan littafin. Da ya zo aka ji aka ga Wali Sule, an ce tunda da shi aka yi aikin haji, aka ce ga wani bako ya zo ya ce daga Senegal yake, yana ji ya ce ta aiko bakon nan ne da muka haɗa maka. An ce to cikin gaggana zuwa shi shige cikin gida. An ce yana gaya wa sarki, sai a ga abin da ba a taba gani ba, sarki ya fito babu shiri cikin gaggawa ya taru Shehu, ya rungume Shehu, ya shiga da Shehu cikin gida. Saboda wannan zuwan da ya lokacin malaman ƙasar nan duk ba a san Shehu ba, waɗanda suka ga Shehu sai kaɗan, yawanci sai wanda suke da ta'alluki da fada. Kuma Shehu an ce a wannan zuwan sun haɗu da Shehu, Allah ya ƙara masa yadda. Kakanmu mahaifinsu Shehu, Shehu Mahan Sani, shi ma wannan zuwan ya haɗu da Shehu. Dan wato baban a nan, baban Malam Ibrahim mai ashafa, mahaifinsa, shi ya ban labari, ya ce shi aka zo aka ga Shehu Mahan Sani, aka ce wani bako ya zo, wani shehun ɗariƙar Tijjaniya, an ce ya ce tare suka tafi. Da ya je ya haɗu da Shehu, wato har ya ɗauko sarsalarsa gaba ɗaya miƙa wa Shehu, Shehu ya duba ya ce dama akwai sarsala irin wannan ta kusa. Ya ce wa shi to lokacin da lamarinku zai bayyana, mu lokacin mun wuce ga Allah, amma ga zuriya ta nan da almajirai na din na baka. To wannan zuwan da Shehu ya, bayan Shehu ya kwanakin da zai yi ya juya ya koma, duk ƙasar nan ba a san da zuwan Shehu ba. To sai kasan malami da littafi, sai wannan littafin ya dinga yawo, ya je nan, ya je nan, ya je nan. To an ce har littafin ya je gurin Shehu Abubakar Mijin Yawa. Shi kuma a lokacin kusan duk malaman ƙasa, malaman garin nan almajiransa ne, su Shehu Atiku, su Shehu Mai Hula, har da su Shehu Man Nasiru da sauransu, duk lokacin suna tare da shi.
An ce da wato da ya duba littafin, ya duba littafin, ya ga abin da yake cikinsa, sai yake cewa almajiransa, duk inda mai littafin nan yake ku nemo shi. Duk inda mai yake yau lamarin addini da lamarin sha'anin ɗariƙa yana hannunsa. Duk inda yake ku neme shi. To ana nan, ana nan, ana nan, sai Shehu Malam Mijin Yawa ya rasu. Ba su samu tafiya ba saboda ga malaminsu. An ce a daren da ya rasu, wanda suka yi masa wanka da Shehu Atiku da Shehu Man Tijjani da Shehu Mai Hula da Shehu Sani Kafin ga su ɗin nan su suka yi mar wanka. Bayan sun mar wanka da daddare sun to ana jiran gobe a zo a janaza, sun fito an ce a daidai nan gadar Jakara. Yadda malamin ya ba mu labari shi kuma daga Shehu Mudi Salga. A daidai nan gadar Jakara sun tsaya suna hira, sai suka ce to fa an ce Shehu Sani, Shehu Man Tijjani ya ce to ni fa ana gama janaza ni fa tafiya zan tafi neman mai littafin nan, duk inda yake sai na sadu da shi. Shehu Sani Kafin ga ya ce ina tare da kai. Shehu Mai Hula an ce a lokacin mahaifiyarsa tana nan, sai hanzari to shi ga mahaifiyarsa yana cikin kula da mahaifiyarsa, amma duk abin da suka je suka samu yana ciki yana tare da su. Shi ma Shehu Atiku ya ce to ina tare da ku, yi musu addu'a. To ana gama janaza da Shehu ma, eh? Yawwa, ana gama janaza da Shehu Man Tijjani da Shehu Sani Kafinga da wani malam Mazadu, za ku shi yana yawan ba mu labarin nan, ya ce Mazadu su uku. Shi malam Mazadu ga masallacinsa na inda mai sunan shi yake karatu a nan Mazan Ƙwarai. To su ukun nan shi kenan sai suka ɗau hanya suka bi ta Nijar sai suka tafi Kaulaha. An ce da suka je Kaulaha suna zuwa, to an ce su wato suna da wani tsari, idan ka je gurin babba ba kawai faɗa masa za ka yi ba, akwai iso, ba irin mu ba ne na. To an ce yawanci idan an je sai an je gurin Sayyidi Ali Sisa, shi ake wai za ku ce baki ne muka zo daga waje gara ƙasa kaza, kuma ga abin da ya kama shi, kuma sai je ga wa Shehu. To an ce da ya je, da suka je kuma dama in ka je za ka rubuta abin da ya kawo ka. Shi kenan da ya je Sayyidi Ali Sisa, daga ina kuke? Daga Kano muke, ai kaza da kaza. To shi kenan Sayyidi Ali sai suka rubuta abin da yake tafa da su. An ce shi Shehu Sani Kafin ga shi ya rubutun, sai ya ce ba abin da muke nema in ba Allah ba, mu Allah muke muradi. Kowa zai faɗi abin da ya kawo shi, to su Allah suke nema, Allah suke muradi. Da aka je aka ga wa Shehu, aka ba shi takardar ya karanta, sai ya juya bayan sai ya ce wajattumahu, Allah kuke nema, to kun samu muradinku. To saboda haka annan suka zauna da Shehu. Malam yadda Shehu Man Tijjani ke faɗa a cikin waƙensa da yawa Shehu, ya ce a wannan zuwan a cikin Mimiya da na je gurin Shehu, sai da Shehu ya zazzage ni, duk bashariyata da wani komai aka zazzage ni, aka yi mun ado da siffofi masu kyau, aka yi mun tajalli, ma'ana ya samu dai haƙiƙanin muradinsa, ya samu Allah, ya samu manzan Allah. Shi ma Shehu Sani Kafin ga ya ce a wannan zuwan, yadda ya faɗa a cikin Nailul Amani, ya ce a wannan zuwan, ya ce ba irin mashahadin da Allah bai nuna min ba. Zuciyata sai da ya zama zuciyata ta samu wato, ta samu wato saduwa da haƙiƙanin muradi, na sadu da manzon Allah. To haka bayan sun duk sun gama abin da za su yi, kuma shi kenan sai suka dawo gida. To kaga kuma to wannan kaga shine asalin littafin nan, bayanan littafin nan. To bayan sun dawo gida kuma an daɗe, an daɗe, an daɗe kuma daga baya kuma sai Shehu ya turo Shehu Alhadi ƙasar nan Almurtaniya. To shine wannan littafin, littafi ne wanda yake mai albarka, wanda nan da Shehu an yi saukarsa ya fi a ƙirga. Malam Mustapha yana ja a kai a kawo, a kai a haka ma muna gode wa Allah, Allah ya samu ma gashi duk da ba iyawa muka yi ba, ba sanin ka'idodin larabci muka yi ba, ba sanin ilimi muka yi ba, amma saboda himmar su da kuma karamar su gashi ma yau mun yi hatamar wannan littafi mai albarka a cikin kimanin shekara 7 da wasu watanni. Yau shekara kusan 8 kenan muka yi hatamar wannan littafi. Kuma a wannan majalisi mai albarka, Shehu radiyallahu ta'ala anhu shi ya asasa wannan majalisi kamar yadda aka sani yau shekara kusan 13 kenan, wanda kuma mun yi littafai da dama tun a gaban Shehu. Kaga Shehu ya ce mu fara da Muwaɗɗa Da Yaƙutatul Farida da Muniyatul Muridi. Kaga muka sauke su, muka sanya Alfiyatul Ɗariƙi ta Wali Umar, ita ma a gaban Shehu muka sauke ta. Bayan mun gama muka sa Manahilur Rashadi, shi ma muka sauke shi. Sannan kuma muka yi Fatahur Rabbani tun a farko, shi ma muka sauke shi. Sannan yanzu kuma gashi mun sa wannan Bughyatul Mustafid, ita ba mu yi ta ba yau. Yawwa, ita ma ga ta muna yinta, wadda muna cikin yinta ne Shehu ya koma zuwa ga Allah. Ga Muwadda, ita ma mun koma da mun sauke ta, wanda daman Shehu tun da ya samu Muwadda ya ce mun idan an sauke Muwadda to a sa Sahihul Bukhari. To dab da sauke Muwadda kuma Shehu ya koma zuwa ga Allah. To kaga kuma Shehu bacin ya koma zuwa ga Allah kuma shine kaga sai muka sa wannan littafi na Sahihul Bukhari, wanda gashi kuma muna yin su. To yanzu shi ma wannan gashi mun zo hatamarsa, yadda kuma shawara ta kama in shi za mu maimaita, in kuma wani littafin za mu sa dai, to sai yadda kuma shawara ta kama insha Allahu. Na mu je.
وقد سئل الشيخ وقد سئل الشيخ سيد المختار الكنتي.
Fasalin wannan fasali kenan, fasali na ƙarshe daga cikin wannan littafi mai albarka, yake cewa hakika an tambayu a Shehu Muhtarul Kunti, Allah ya ƙara masa yadda.
ما العلة في منع تلاوة القرآن في الخلوة؟
Ya ce wa menene illa da aka hana yin karatun Alƙur'ani a cikin halwa?
نعم، فأجاب.
Sai ya amsa.
إن قراءة القرآن لا تمنع بحال.
Ya ce a shi karatun Alƙur'ani a kowane hali ana yin sa, ba a hana shi. A kowane hali ana yin karatun Alƙur'ani, illa mi Sai dai da in wani wato inda shari'a ta hana.
إلا لمانع شرعي.
Yawwa, sai da akwai wani tsari na shari'a kuma shi kenan sai, amma in ba haka ba, ba shi wani dalili ne da shari'a ta hana ba za a yi ba, to ba wadda za a ce ba za a yi karatun Alƙur'ani ba a cikin kowane hali. Wa inna ma turikat halatul halwati iktisaran liyakuna tajalli wahidan.
وإنما تركت حالة الخلوة اقتصارا على الاسم. نعم.
Yawa, abinda isa kasan shi sufanci fanni ne mai zaman kansa. Ya dace an zo ana magana akan wannan littafi, littafi ne wanda ya magana akan sha'anin sufanci da ɗariƙa da abubuwa sosai. To an zo ana magana akan fanni na sufanci, fanni ne mai zaman kansa. Yawwa, kamar yadda malamai suke faɗa, ba a haɗa babobi guda biyu. In ka haɗa babi guda ɗaya wajen ƙiyasi, ka kawo ƙiyasi wanda yake fasidi. To shi ma haka sha'anin sufanci fanni ne wanda yake mai zaman kansa. Shi sa kaga a cikin wannan littafin akwai babin da ya akan tasawuf, kan kai inkari a cikin ilmin tasawuf, ko ka san sai ka san istilahatu nasa.
نعم.
Idan sufaye sun ce ita kanta halwa, mai sufaye suke nufi da halwa? Ya halwar take? Ba kawai yadda ka sani ka shiga ɗaki ka kulle kanka kai ta wuridi, kai ta wuridi, kai abin da gara ma ka fito ba. A'a, tana da shuruɗinta, akwai sharaɗanta yadda aka ajiye ta. Idan sufaye masalan misali yanzu sun ce fana'u, me suke nufi da alfana'u?
نعم.
Idan sun ce baƙa'u, me suke nufi da baƙa'u? Idan sufaye sun ce azzatu, me suke nufi da shi? Duk wannan sai ka san istilahatu din nasu tukunna, sannan zaka magana akan sufanci ko kai inkari a kansa. To shine nan yake cewa an bar wato karatun Alƙur'ani a cikin halin halwa don takaitawa akan suna ƙwaya ɗaya, domin wato irin tajallin da mutum yake samu a cikin ruhinsa, wato ya zamo tajalli ne ƙwaya ɗaya. Hatta yan ɗabi a zalika tajallil wahid fi mir'at, har shi wannan hasken shi na wannan wato na sirrin suna ƙwaya ɗaya ya zama ya hutunta a cikin zuciyar muridi.
ينطبق ذلك التجلي الواحد مرآة البصيرة المريد. نعم.
Ba wai hana karatun aka yi ba, a fahimce ni, wannan an shigo fannin sufaye ne, saboda shi sufi da karatunka da karatun sufi ba ɗaya ba ne. Shi in yana karatun Alƙur'ani, wato jin zancen yake cewa wannan fa yana shu'urin cewa wannan zancen fa daga Allah yake.
نعم. نعم.
Yawa, zuciyar ce take karatun, bakin yana yi, zuciyar tana hadarto Allah, yana buɗe masa irin gwalagwalan abin da Allah ya je a ciki.
نعم.
To mu je.
فإذا فتح واحد صار بابا لجميع الفتوحات.
Idan aka buɗe masa ƙofa ɗaya, to dukkanin ƙofofi kuma na fituwa da sai a buɗe shi a zuciyar muridi.
وتجليات القرآن متعددة.
Shi kuma tajalliyatu na Alƙur'ani abu ne wanda suke masu yawa, suna da yawa.
نعم. فإذا كثرت التجليات تفرقت الهمة على قدر ذلك.
To idan wannan tajalliyatu ɗin yayi yawa, To himmomi sai su rarrabu a bisa gwargwadon rarrabuwar su wannan ƙofofi, wato na duk na irin abubuwan da shi Alƙur'ani ya tattare. Kaga daga jin wannan kasan wanda yake karanta Alƙur'ani ne zauƙan, ba wanda ko yake karanta shi ba bai san ma me yake karantawa ba.
نعم. فيطول السير على المريد.
To sai ya zama tafiyan muridi sai ya zama ta yi tsayi. Shi ko muridi abin da ake bukatarsa kawai zuciyarsa ta sadu zuwa ga Allah, zuciyarsa ta sadu zuwa ga annabi. Domin shi daman ilmin tasawuf kamar yadda suka faɗa mawdu'uhu alqalbu, shi aiki yake akan zuciya. Yawa shi sa shi komai yana buƙatar ilimin sufanci, saboda a cikin komai ana buƙatar ikhlasi, a cikin komai ana buƙatar ka nufi Allah.
نعم.
To ilimin sufanci shi zai sa ka a cikin komai ka nufi Allah. In ba sufanci to ba za ka iya soyar manzon Allah Allah hakikata ba. In ba sufanci, sai da sufanci ne za ka iya soyar manzon Allah yadda ake buƙata.
نعم. نعم. نعم.
Yawa saboda shi zai karkaɗe ma ruhinka, ya zazzage ma zuciyarka, duk wasu aibuka da mene duk su fita. Shi ko kaga yanzu fannin ka ɗauko da fannuka na furu'a, shi ba ruwansa da zuciya. Shi dai yanzu ko limami ne ya zo ya sallah, ba ruwanmu in dai mana ruku'u ya mana ƙira'a shi kenan ya biya mu, ya yi daidai, kawai ya mana sallah yadda take.
نعم.
Za a duba ya kai tsarkinka, ya kai kada. Shi ko sufanci sai duba to da kai wannan abin ya tsakaninka da Allah lokacin da kake yi, ya dubanka da Allah, ya dubanka da shugaba, ya kake jin Allah, ya muraƙabarka da Allah, ya shuhudinka da Allah. Shi duk zai shiga cikin zuciyarka ya ma wannan aikin. Duk kuma wannan ba a samu sai an haɗu da shehi kamili tukunna, ko kuma da yawan karatun Alƙur'ani, yawan salatin annabi, yawan zikiri, to sai zuciyarka sai ta samu haka.
نعم. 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 وبغيته قصر المسافة.
Ya ce burinsa shine wato taƙaita zangonsa.
نعم. فإنه بسدد الترقيات.
Ya ce domin shi a lokacin da yake yin taraƙinsa,
وليس هو بسدد طلب الأكل.
a wannan lokacin ba yana cikin tsatsakin neman sakamako ba ne. A shi nan wajen shi duk zuciyar yake so ya ga ta yi kyau.
نعم. وإلا فما تقرب مثل كلامه تعالى.
Amma idan ba haka ba kuwa, mutaqarribu da misli, Shehu ya ce to ai masu kusanci zuwa ga Allah ba su yi kusanci da irin Alƙur'ani ba. Ai ya faɗa a cikin wannan littafi, Shehu yake cewa da za a tattara dukkanin ibadar kaunu ga baki ɗaya da hasanatun kaunu ga baki ɗaya, ba ta kai wato ƙimar harafi ɗaya na Alƙur'ani ba. Ya faɗa a cikin wannan littafin, Shehu Ibrahim ya faɗa, kuma zancen Shehu Tijjani ne.
نعم. نعم.
In ka tattara duk ibadatul kaunu ga baki ɗaya da hasanatun da halitta duk ake yi, ba ta kai harafi ɗaya na Alƙur'ani ba. Yanzu wanda ya faɗi wannan har ka zo ka ji an ce masa ya ce yana da wani abu da ya fi Alƙur'ani ma ka yadda? Na'am.
وسئل هل يجوز الدخول في الطريقة قبل الفراغ مما من العلم أم لا؟
An tambaya qabala al-faragi mimma yutaji ilayhi min al-ilmi amala, shin ya halatta mutum ya shiga kamar ɗariƙa kafin ya karkaɗe duk abin, ya gama da duk abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi na ilimi ko la, kamar ka shiga tafarki na sufaye? Shin za ka iya ka ce a'a sai na gama da sha'anin ilimi tukunna sannan zan zo shiga ɗariƙa? Mutum zai ya halatta gare shi? Fa ajaba, sai ya amsa ya halatta.
فأجاب إنه يجوز. وإن قلنا بوجوبه
Idan mun faɗa da wajabcinsa,
لم يبعد لأنه لا يزيده إلا علما.
ma'ana wato kada ya ce ai sai ya gama da sha'anin ulumu zai kama harkar hanyarsa zuwa ga Allah ɗariƙa. A'a, yawwa sai ka shiga ɗin kana harkar neman ilimin ka kama harkar ɗariƙa. Li'an lam yab'ud li'annahu la yaziduhu illa ilman li'inqitarihi, domin ai wannan idan ya shiga ɗin ba abin da zai ƙara masa sai ilimi, saboda haɗuwarsa a cikin sarsala ta masha'ihu.
في سلسلة المشايخ.
Ita kuma ɗariƙa ai za ga ɗariƙa hanya ce da za su sada ka zuwa ga Allah, ga manzo Allah. Duk ɗariƙun masha'ihu, Tijjaniya, Ƙadiriya, ta Shaula Samar da sauran ɗariƙu, duk hanyoyin da za ta sada ka zuwa ga Allah. Ita kuma wani ɗariƙa mu ta ɗariƙar Tijjaniya in ka ɗauko ta za ga ita kuma wato ita ma kamar da shi faɗa mu'assasatun alal kitabi was sunna, an kafa harshashin ta ne da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, ita ɗariƙar Tijjaniya. Yawwa shi yasa za ga in ka ɗauko wato na farko dukkanin alfazunta da ayyukanta suna kan gwadabi na kitabun lahi da sunnar Manzon Allah. Na'am.
نعم.
أما الذي لا ينبغي الدخول فيه قبل ما يحتاج إليه من
Ya ce amma abin nan da mutum muridi bai kamata ya shiga cikinsa ba kafin buƙatuwarsa zuwa gare shi na ilimi, shine al'uzlatu wa tabattulu, shine uzla, shine mutum ya keɓe kansa, ya rabu, ya ware kansa, ya keɓe kansa gabanin malaƙati ga halitta.
فالعزلة
A wannan zai ce bai kamata muridi ya wannan ba sai ya hasalar da abin da ake buƙata na ilimi gare shi.
إذ لا يتأتى معهما التعلم والتعلم.
Domin in kai wannan ai ba zai yi kai ilimi a ciki ba ko ka sanar da ilimi a ciki, amma ita kwa ɗariƙa kana yi, kana sha'anin ilimin ka, kana ta'alimi a cikinsa.
وقد أنني أن أثنى عن العلم عن الزيادة.
Ya ce haƙiƙa ya bujuro min wato in karkatar da inanar ilimi, wato ragama wato ta ilimi ga barin daɗi, ala hadha tazili, akan wannan tazili,
مخافة ممل التطويل.
Dan shayin ƙosawan nan, wato ƙosawan nan ta tsawaitawa.
والله أسأل أن يرزقنا.
Wallaha as'alu.
والله أسأل.
Ubangiji nake roƙo.
أن يرزقنا كمال.
Allah ya azurta mu kamalar rida wal qabul, ya azurta mu da cikar yadda da karɓuwa.
كما أسأل العفو.
Kamar yadda na roƙi roƙansa afuwa da lafiya Da kuma hutarwa wadda take madawwamiya fi duniya wal akhirati, da addini da duniya da lahira.
والمعافاة الدائمة. الدين والدنيا. وأن يحشرنا في
Ubangiji ya tashe mu a cikin jama'an nan ta Shehu Tijjani. Allah shine majibincin haka, wal qadiru alaihi.
وأن يكفينا ما أهمنا.
Ubangiji ya isan mana da duk abin da ya dame mu.
من أمر الدنيا والآخرة.
Na'am.
وأن ينفعنا وينفع بنا جميعا.
Ubangiji kuma ya amfane mu, ya amfanar da mu, ya amfanar da dukkanin bayansa mumine da mu, da mumine mata da musulmai maza da mata, Da rayu daga cikinsu da kuma matattu.
الأحياء منهم والأموات.
Amin ya rabbal alamin. Wa kana faragu minhu samin yawmin min al muharram, wato kare wannan littafi wato 8 ga watan Muharram, shekara ta 1351. Kaga yau zai zama shekara 94 kenan ko bibilai da takwas a garin Kosa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wa nafsu ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم لا آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An yi magana sai di arabi addu'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Salihat. Kan godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da cikin baiwarsa da ni'imarsa dukan waɗannan alkhairai suke ta gudana. Ba shakka muna miƙa godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta hatamar wannan littafi mai albarka. Babu shakka sahun farko muna addu'a ga shi khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan littafi na Kashiful Ilbas, dama kaji sunansa ko? Sunansa Kashiful Ilbas, wato mai yaye rikici, mai yaye rudani, mai yaye abin da ba a gane ba. Saboda haka yanzu wannan hujja ce ta Allah da ya sa karanta wannan littafi. Alhamdulillah da Allah ya gudanar da shi a hannun khalifa, kuma tun daga farko haɗi zuwa ƙarshe wato magana ce ta ainihin abin da muke cikinsa. Magana ce dai akan Shehu Ibrahim. Wasu su ce a mu ba mu gane ina ya sa gaba ba, to zo ka ɗauka Kashiful Ilbas. Idan kuma kai baka karanta shi ba, to ka ɗauka cewa kai azzalimi ne, zalunci kake yi in kana so ka yanke masa hukunci ba tare da ka karanta shi ba. Ka karanta Kashiful Ilbas, za ka fahimci waye Shehu Ibrahim.
Ba a gurin wani wanda shi ma bai karance shi ba, bai san shi ba, bai san me ake nufi a ciki ba, za ka ɗauke shi ka yanke masa hukunci da abin da karanka kurin yake so. A'a, ɗauki littafinsa ka karanta, ka karanta ittijahinsa da mu'taqad nasa, waye shi, ina ya nufa a cikin ma'anoninsa. To Kashiful Ilbasi ya bayanin wannan filla-filla, duk abin da muke cikinsa na sha'anin ɗariƙa Shehu Ibrahim ya bayani, ya yi magana a kan ainihin yadda al'amarin tasawufi yake. Kuma alhamdulillah wannan karatu mai albarka ne, mai sirri ne, domin yana da salsala daga Maulana Shehu Ali Harazim radiyallahu anhu. Shehi kamar yadda khalifa ya faɗa nan ya koyar da littafin nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma dukkan waɗansu al'amura da ake so a gyara na sha'anin al'amuran tafiya zuwa ga Allah na muridai, duk wannan littafi ya lamunce shi. Muna roƙon Allah ya saka wa khalifa da alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Wannan littafi Maulanmu Shehu Ibrahim shine yi shi in shekaru na farko-farko a rayuwarsa ya yi wannan. Dama Shehu Ibrahim yana da wata karama, kusan galibin talifansa kusan duk a cikin alfijir ɗin rayuwarsa isu. Alama cewar wato Allah ya sa wata alama cewa wannan nan gaba zai zama wani abu. Saboda haka sai ka ga tarihin manzan Allah fa, tarihin shugaba, wannan littafin nasa wato binan Nurul Basar, Nurul Basar a cikin tarihin annabi. Malam shekararsa 22 yi wannan littafin. Alfiya ce ta tarihin manzan Allah, ba irin diwani ba, a tarihi ne kawai na annabi. Abinda ake buƙatar ka fara karanta shi, sannan ka zo ka shiga fanni na zuwa iri daban-daban. To Allah ya saka wa khalifa da alkhairi. Wannan kuma dukkan sauran littattafai da aka gani Asabar da Lahadi, waɗannan karatuttuka duk daga Maulan Shehu Ali Harazimi shi ne ya gudana, hatta kasa-kasai da shehu ya aka yi na tarihi da akwai su. To kuma alhamdulillah gashi a bakin khalifa an zo, Allah ya yassare, an fara shi tun daga farko har zuwa ƙarshe. To yanzu kuma za a saurari abin da shawara kamar yadda halifa ya faɗa, tunda dai abin da ake nufi Allah ake nufi, abin da kuma Allah ya haska cewa shi za a ci gaba ɗin ko maimaitawa za a kuma yi, duk alheri ne. Idan in an sake maimaita wannan littafi sai an ji kuma a sararin kuma da ba a ji su a na farko ba. Allah zai zo da wani fatahi, da wani haske, da wani ƙabuli da zai saka a cikin abin da za a yi din. Da haka kowanne aka yi duka alkhairi ne. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa mana wa'annan majalisu namu, dukan damuwa Allah ya tafiyar mana da ita, Allah yi mana luɗufi, Allah yi mana albarka. Khalifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwarsa, albarkar Sayyidina Rasulullahi. Wannan halara da ake gudanar da abubuwa na addini kamar yadda halifa yake faɗa jiya, shi ya ce za ku ga abubuwa daban-daban. To kaga a cikin wannan abubuwa da aka tsaya halifa yake, kaga ga karatun Ƙur'ani nan da ake na magariban nan, ya raya unguwan nan, ya raya nahiyoyin, ba ma iyaka unguwan nan kawai ba. To kaga wannan duk ci gaba ne da lamuran addini. A zamanin Shehu radiyallahu anhu sai ka zo ka tarar zawiyan nan wani lokacin ma kaza, amma yanzu ka zo ka tarar da abubuwa a cikin tsari, kowane abu yana gudana. Wani bawan Allah ya zo guri na ya ce, malam na ga karama, in ban taɓa ganin karamar kakan nan naku ba to yau na ganta. Ya ce kaga gida sai ka ce ma'aikata kowa da irin aikin da yake yi, kuma ba sa tsayawa aka yi a kansu, kai zo ka yi kaza, kai zo ka yi kaza. Ya zo ne da sassafe ya ga wasu suna shara, wasu suna gyara nan zawiya, wasu suna wancan, ce duk kuma ba kawai wajen addini ne kurun. Ba wani sa su aka ce dole wani in ba kai ba za mu kore ka. A sai a yi ma ba a san ma wane ne idi wannan abubuwan. Wannan aikin bayin Allah kenan. An kafa al'amari ne don zatin Allah. Shehu rayuwarsa a nan Ya nufi Allah a cikin al'amuran da aka gudanar a nan. Ya nufi Allah, ya nufi gaskiya, ya sa duk abin da yake na wani nafsu, na wani son kai, shehu a cikin rayuwarsa a nan bai yi su ba. Ga 'ya'yansa yana kallo, malam, su sai su ji labarin an yi wani abun ma, an gabatar da waɗansu. To kuma kaga aikin Allah kenan. An kai lamarin addini sai dama haka Allah ya faɗa: allazina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kaga su bayan Allah, Allah ya ce mala'iku su gaya musu, za su dinga cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Mu Allah zai sa mu zama hadimanku a nan rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma lahira. A nan duniya kun bar 'ya'yanku, kun bar guraren da kuka yi ibada, kun bar duka abubuwanku da almajiranku. Mala'iku za su ce Allah ya ce mu tsaya mu ci gaba da kullum muku da su. Malam, sai kaga al'amura suna tafiya daidai yadda ake so. Idan wasu ma sun kullo wani sharrin, sai kaga Allah ya karya lamarin, sai kaga Allah ne ke kishin lamarin. To yanzu kamar sha'anin Shehu Ibrahim, a je a kulla kaza, a kulla kaza, a ce kaza, a ce kaza. Inda da hankali sai a ce to duk ba wannan ba, a zo me ya rubuta a ɗauko mu zo mu karanta mu gani. Kuma ba wai mu mu karanta ba, a je gurin ma'abotan abin mu tambaye su, sai su yi bayani. To kaga sai a samu hanya mafita kyakkyawa. Amma kurin ba ma akan ilimi ba, kuma yana cewa ruwai dukum la tunkiru an jahalat libagayin wa udwanin wa ainihin jafa'i. Kar ku dinga inkari dan jahilci. To yanzu inkarin dan jahilcin ma kasuwarsa ita take ci yanzu. To Allah ya kiyaye mu. Kuma wannan duka karatu yankan hanzari ne ga dukkan wanda ya ce bai gane komai a ɗariƙa ba. Eh, ka zo ka zauna ka dinga ji abin da ake karantawa, ko in an tura a cikin social media ka duba ka karanta. Eh, nan muna zaune ran nan na shigo, wani ya zo gun halifa, wani abu ne ban gane ba a Jawahirul Ma'ani nake so a yi min bayani. Wai muƙabala za a yi da shi. Halifa ya ce to a je a ɗauko Jawahirul Ma'ani ka buɗo gun kai mana bayanin inda baka gane ɗin ba. Ya ɗauka ba haka za a yi ba, ya ɗauka surutu irin na 'yan siyasa za mu ta yi da shi. Aka ɗauko jan baƙin ya zama tashin hankali. Yanzu mai jan baƙi ne wai inkari zai wa Shehu Tijjani. Bai fa gama jan baƙi ba fa, bai iya jan baƙi ba fa, ba wasali ya gigice malam. Nan dai aka rarrafa dai aka yi sallama, kuma ya ce zai dawo. Har yanzu ina jin bai ƙara biyo ta. To haka ne. To saboda haka su lamarin bayan Allah duka gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya saka wa halifa da alkhairi, ya saka masa da alkhairi. Wannan al'amura yadda shehu ɗin nan ya ban mu cikin lamarin addini, Allah ka sa mu ɗore hakan nan. Zuri'an mu ma Allah ya sa su zo su ɗora hakan dan albarka annabi Muhammad. Shehi Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara masa daraja, Allah ka ƙara masa daraja, Allah ka raye gidansa, barka sayyidina Rasulullahi. Wannan zawiya tasa Allah ka ƙara mata daraja, Allah ƙara mata haske, Allah ƙara mata haske, Allah ƙara haɗa tsakanin zukatanmu, Allah ka ƙara mana soyayya lillahi billahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanahu wa ta'ala da Allah ya kamo saukar wannan littafi Kashiful Ilbas. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ƙara shi karam, Allah ka je da shi rahama. Dukkanin magabata, iyaye, kakanni, yayi, yan uwa baki ɗaya da saukowa ga Allah, Allah kai musu rahama, Allah kai musu rahama, ka gafarta musu. Wayannan karatuka da ake yi Alhamis da Juma'a da Malam Ibrahim Ashafa yake yi, da shi wanda Halifa yake yi Asabar da Lahadi, dukkanin wayannan karatuka Allah ka amfanar da mu da wayannan karatuka.
Amin.
Allah ka amfanar da mu da wayannan karatuka.
Amin. Amin.
Allah ka amfanar da mu.
Amin.
Ka sa su amfane mu a cikin zuciyoyinmu.
Amin. Amin.
Ka sa su amfane mu a cikin zuciyoyinmu.
Amin. Amin.
Mu samu haske. Mu samu haske. Mu samu haske. Allah ka sa wayannan karatukan baki ɗaya su amfanar da mu a cikin zukatanmu. Mu samu haske. Mu samu haske. Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suke halarta wayannan karatuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga nesa suke zuwa, daga cikin unguwanni suke zuwa.
Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Kuma wayanda suke wannan karatu ne musu addu'a hasatan Allah ya inganta lafiyarsu. Malam Ibrahim ya shafa da shi Halifa sai dai kawo. Allah ka inganta mana lafiyarsu. Allah ka inganta mana lafiyarsu. Allah ka inganta mana lafiyarsu. Allah ya musu dafa'i, Allah ya musu dafa'i, Allah ya musu tsari, Allah ya musu hirzi. Allah ka kiyaye su. Inda za su je su je lafiya cikin aminci, su da mana lafiya cikin aminci, su ci gaba da wannan hidima da suke mana a wannan zawiya tamu mai albarka, a wannan gida namu mai albarka. Alhamdulillah, ni kam ina yi wa Allah godiya da abin da ɗan uwana Halifa yake yi, kuma ina yi wa Allah godiya, ina murna da abin da Malam Ibrahim Ashafa yake yi. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Wannan gida namu gashi shi ya koma ga Allah, kamar yadda Malam Ibrahim Ashafa ya faɗa, gashi lamari sai tafiya yake. Dama wata rana ina zaune a gaban shehi, ya ce da ni, ya ce gaba abin da za a yi a nan gurin, ce ko mu ba za mu yi ba. Ya faɗa mu haka, ya ce za a yi lamari a gurin nan, za ku ga lamari. Ya ce babu abin da ba za ku yi ba, babu abin da ba za ku yi ba. Wannan shi ya faɗa haka. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma wata rana shehi ya kalle ni ya ce da ni, ban yi sharri ba za ku ga alkhairi, ban yi sharri ba za ku ga alkhairi, ban yi sharri ba za ku ga alheri. Ya dinga yi mun haka, ban yi sharri ba za ku ga alheri, ban yi sharri ba za ku ga alheri. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda haka alhamdulillah, yan uwa, kuma nasihar da zan mana, to Allah mu daɗa kula da sha'anin ɗariƙa.
Na'am. Na'am.
Mu kula da sha'anin ɗariƙa da kyau.
Na'am.
Kullum shehi yana a cikin nasihohinsa yana mana nasiha, wanda halifa yake ta faɗa a ko da yaushe, ya ce shehi da zai koma ga Allah ya yi nasiha, ya ce a kula da karatun Ƙur'ani, a kula da karatu, a kula da zumunci. Saboda haka yan uwa, lallai mu kula da wayannan abubuwa. Yawwa, ba wani abu ne yake karya guri ba, kaga guri ya karye ana ta gaba, ana ta tashin hankali. To in aka yi wa gurin foundation da harkar duniya, to kowa ya san wannan guri namu an masa foundation da sha'anin Allah da manzan Allah. Saboda haka alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah saka da alheri. Fatiha sa fati.
Fatiha da salatul fati.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Malam ma da
To malama da Allah saka masa da alkhairi, ya yi tafiya jiya, ya tafi guru bayan la'asar. Allah da ya mana da shi lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Da shi ma ake karatun kusan kullum yana zama a waje da shafa da wannan.
Da shi ake ƙwarai kuwa, Allah saka masa da alheri. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah biya masa, kowa da bukatocinsa na alkhairi Allah ka biya masa, kowa da abin da yake damunsa na sha'anin rayuwa Allah ya masa luɗufi. Allah ka dube mu da rahamaniyarka, Allah ka dube mu da rahamaniyarka, Allah ka mana luɗufi, Allah ka laddafa mana, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbahu ya samadu, fa kun mujizan lana ya wahid al ahad. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbahu ya samadu, fa kun mujizan lana ya wahid al ahad. Ya barru ya wutru ya ainul murad ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad. Ajis ubaidan wa farj karbahu abada, ajis ubaidan wa farj karbahu abada. Ya man la shabiha lahu haqqan wala nid, anta al-qiyasu li kulli khaifin wajal. Ya rabb ya haqq ya man la lahu nid, farj al ummata khaylan hal ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر عن أصحاب يا أحمد. صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آله أصحابه سند. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.